Kuma ni yanzu da ta ɓata min rai, na gaya mata zan ba ta kuɗi, in ba ta kuɗi, in ba ta kuɗi, in ba ta kuɗi. Ita ce talaka wallahi. Ni ɗan talaka ba talaka ba ne wallahi. Na fi ƙarfinta, zan ba ta kuɗi har sai ta yi fulo da shi wallahi.
Kaɗan banza. Dan talaka talaka ne fitik.
Allah malama, ba ɓata fa lokaci muka zo yi a
Ci uwarka wallahi, zan ci uwarka wallahi. Ina zuwa.
Present by Maifata Pictures. Produced by Umar Isa Butkot. Executive Producer Balaraba Haruna Talle Maifata. Co-produced by Shehu Musa Okoro. Screenplay Ahmad Garba Shehu.
Ko da kai ne sarki mai farautar kulɓa, barna kake an ce jawace yan uwa ku yi duba. Dinyar makaho ta nuna hannunsa yau babu mai taba ba. Shi yasa a yau na duba ga mutum da kwanyar dabba. Rashin hankali ya koyowa ba wanda zai birge sai.
Idan na sake ganin irin wannan a bakin aikinka.
Tab ɗijan. Allah ya kiyaye, wallahi sai ka bar aiki a nan gurin. Useless, dube shi, ƙazamin banza kawai. Dube shi a gurin.
The challenges of life makes him to devise the most difficult strategies.
A jabin diga, dan Allah, dan Allah, dan Allah, mu ci a jabin.
Directed by Haruna Talle Maifata, Sardaunan Samarin Arewa, Ɗan Talaka. Get your copy.
Wannan nake so su shiga jikinka, wanne ka zaɓa?
Ana kira na waya ana cewa za a kashe ni, ba kai ne mutumin da na samu ba ko ba kai na waya ba?
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Da kai za a haɗa baki a kashe min ɗana.
Ba ma karɓan irin wannan case ɗin sai an rubuta statement, kuma sai ka zo da police.
Nama dai ki, za ki iya ramawa ne?
Ba zan rama ba, amma ka sani ba dan akwai saurin sanka a cikin zuciyata ba, da na maka abin da har ka mutu ba za ka manta da ni a rayuwarka ba. Kuma ina so ka sani ɗahe, akwai ranar ƙin dillancin kura, tunda har ka bari na gaya maka sirrin da ke cikin zuciyata, sa'an nan ka bi ka watsa min ƙasa a ido. Akwai ranar da nadama ka ba za ta yi amfani a gare ni ba.
Yanzu me mafita?
Baba kenan. Ai yana ganin mun samu mafita.
Wace irin mafita?
A'a. To mahaifiyarsa tana can a kwance a asibiti ba ta da lafiya.
Eh, na gano inda kika dosa. Zai buƙaci kuɗi kenan.
Ah, dolen shi ma baba. Ba shi da ko sisi fa.
Allah.
Dan Allah, dan Allah, ku taimake ni ku ceci rayuwarta.
To ai malam ɗaya, na gaya maka ceton mahaifiyarka yana hannun Allah kuma yana hannunka. Dan na riga da na gaya maka cewa huhunta ne huje, muna buƙatar maƙudan kuɗaɗe domin gudanar mata da aiki.
Doctor, wallahi tallahi ban da kuɗi kuma ban san ina zan samu kuɗi ba.
To ai sai ka buƙata, malam ɗaya.
Shikenan, ba komai. Yanzu kuɗin da ake nema zai kai nawa?
To 700,000, kaga rabi ya kama 350,000 kenan.
700,000?
700,000.
Binta, inda zan biye ma zuciyata ko sauraron ki ba zan yi ba. Saboda zan dinga kallon ki matar da ta gurguntar da rayuwata. A ce mun gina tubalin soyayyar mu da ke rimi-rimi, abin sha'awa, kowa a gari ya san mu. Amma rana ɗaya kawai ki tafi birni ki aure mai kuɗi, ni kuma ko oho.
Da yake nan, ka yi haƙuri don Allah da abin da ya faru. Ya kamata a ce komai ya wuce a zuciyarka. Kuma ina son maka albishir ma, wannan zuwan da na yi domin ka na zo, ba don kowa ba.
Ha, ki ce dai kin zo gaisuwa ne da roƙon iri.
A'a wallahi, na zo maka ne da wani albishir.
Albishir? Ban fahimce ki ba.
Alkawarin auren da yake tsakanina da kai mana.
Mijinki ya mutu ne?
Aure na bai mutu ba, amma dai kamar ya mutu. Tunda mijina yana kwance ba shi da lafiya, ba shi da wani abin da zai iya tsinana mana tsakanin miji da mata. Ya samu matsala a bayansa. Yana nan ne a raye, amma kamar a mace yake. To shi yasa na zo maka da wani magana wanda ina ganin idan muka yi haka za mu yi a cikin daga ni har kai a cikin rayuwa. Saboda idan ya mutu ba shi da magaji, ko kuma in ce ni ba ni da magaji a cikin dukiyarsa. So shine nake so ka bani magaji wanda zai gaje shi. Kaga idan ya mutu sai ka zo mu zauna da ni da kai da shi ɗan naka a gidan auren mu tare.
Ke, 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 dakata, dakata, Binta, me haka? Wani irin shashanci ne wannan? Tsarin Allah, tsara ka.
Me yake damun ka wai kai?
Wannan shine irin tausaya miki da zan yi.
Ni kamara?
Nama dai ki, za ki iya ramawa ne?
Amma ka sani, ba dan akwai sauran sanka a cikin zuciyata ba, da na maka abin da har ka mutu ba za ka manta da ni a rayuwarka ba. Ka ɗauki lemon ka sha mana.
Ba ɗaukar lemo ba ne kawo ni. Ni damuwa na ki bani kuɗin nan ne na je na sallama mahaifiyata saboda a mata wannan aiki.
Kuɗi akwai, kuma ka san ba za a hana ka su tunda ka san akwai su. Amma dai dole ne sai mun yi yarjejeniya tsakanina da kai. Sai mun nemi biro da takarda mun rubuta. Bayan mun gama, zan baka deposit sai ka je ka biya. Amma kuma kafin deposit ɗin ya samu, sai ka cika alkawarin da ka ɗauka. Ma'ana sai na samu ciki tukuna.
Malam
Ga kuɗin na samu, mu je a mata aiki.
I'm sorry. I'm sorry.
Sorry for what, doctor?
I'm sorry.
For what?
Mahaifiyarka ta riga mu gidan gaskiya. Mahaifiyarka ta riga mu gidan gaskiya. Mahaifiyarka ta riga mu gidan gaskiya.
Haba doctor. Haba doctor, doctor, ban yi haka da kai ba. Doctor, sai da ka bari na je na jefa kaina a cikin bala'i. Za ka zo ka ce mu?
Rayuwata sai a hankali na rashin mahaifiyata, na zama kamar ban da hankali, ku dube ni ba ni da gata. Hakuri ya zama farali, ya Allah jikan mahaifiyata. Wayyo, wayyo, ya Allah jikan mahaifiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki mama domin kin rasu, wayo ya zan yi. Sanda mama take raye, komai nake so za ta bani. Mutuwa ta raba ni da mama, mun babbar rauni. Bar da yo kokawa na rashin mai kyan kamanni. Yanzu ba ta nan, na lalace kullum sai tunani.
In ina yi mama nake tunawa, in na zo gida cin abinci mama nake tunawa.
Gaskiya kawo, ba mu san irin godiyar da za mu yi maka ba sakamakon yadda kake riƙe mana amana. Allah ya saka da alheri, Allah ya baka lafiya.
Ai babu komai, yi wa kai ne. Sai dai ina so na yi amfani da wannan dama in taya ka farin cikin samun cikin uwar gida. Kada yarinyar nan bata sanar da kai ba.
Ba ta gayan ba.
Ikon Allah.
Allahu akbar. Kai, alhamdulillah, Allah na gode ma. Ashe dai ni ma zan ga magajina.
Sai dai mu ce Allah ya sauke ta lafiya. Eh.
Sannan sannu sannan. Sannu.
Zan Anas.
Ya tsaya amma ko?
Ina ji.
Za ki iya tuƙi ko kuma in tuƙa mu?
Bari na gwada. Ko?
To shi kenan. Bari zaga su. Sannu.
Za mu tafi.
To shi kenan.
Yaye?
Na'am.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Yaya haƙuri kuma?
Alhamdulillah.
Dahe, wannan shine Anas.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ai tun da aka yi rasuwan muka so zuwa, amma Allah bai kaddara za mu zo ba saboda laluran da ita jagoran ta kamu da shi. Ba damuwa, na gode. Allah ya ba da lada.
To shikenan. Mu shiga daga ciki ko?
A'a, ni bari in je moto in jira ki. Lafiya? Me kuma yake tafa da ki?
Dama zuwa ne na shaida maka cewa yana ɗauke da cikinka.
Don haka sai ka tanadi kayan jego.
Wallahi tallahi billahi, na rantsi da girman Allah, idan banda kin zo da wani, da in na fara dukanki, na rantse da Allah sai cikin nan ya zube.
Aiko ba zai zubu ba. Shine ma sanadiyan da yasa na taho da ɗan rakiya, saboda na san zuciyarka.
To shikenan, ta ƙofar nan kika biyo, ki sa kafa ki fitan mana a gidanmu kafin ranki ya ɓaci.
Ba zan tafi ba, masu gida. Na ji an ce za ka yi aure. Wace ce ita? Yar waye ita?
Ina ruwanki? Ina ruwanki kowa zan aura?
Hello? Asibiti na ƙone? A ba dai asibiti na ba. Sai dai gidan makota ko? A haba. Asibitin nawa? Kai, ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. A'a, ba gaskiya ba ne wannan. Kai, gani nan zuwa, gani nan, gani nan ina zuwa. Eh, ina zuwa yanzu nan. Yanzu yanzu. Ba masu ruwa, ba ƙasa ne, a taimake ni jama'a. La ilaha illallah. Kina na ƙone, wayyo Allah, dan Allah a taimake ni. Jama'a, ba mutane ne.
Wuta jama'a!
Farin gani, alkawari, ke nawa a zuciya.
Me yake faruwa ne yau na ganka sai wani farin ciki kake?
Abin da kika ɓoye min ne ya fito fili.
Me fa?
Ki kukan shi ba?
Kukan shi.
Ɗan da ke cikinki.
Gaskiya ba na son abin da Anas yake mun. Anas ne ya gaya maka ko?
Shi yasa gaya min ba. Jita jita dai ta ƙare.
Jita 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 ta ƙare. Jita jita ta ƙare don mun cika soyayya.
Alkawari kaya ne, kaina na ɗauka, alkawari kyawun lamari.
Iye, inda alkawari zama na gaske amana ne. Da daɗi ba daɗi ki ji ki gani ki haƙuri.
Inda alkawari zama na gaske amana ne. Da daɗi ba daɗi ka ji ka gani kai haƙuri. Zama na alkawari zaman amana mun karke. Da daɗi ba daɗi mun ji mun gani kuma mun ci gari.
Iye, na ji na daure fatan da ne ki ga ɗakina. Miyo aure ya zama tare muke kwana. In zan saba miki in tuno kin yi min rana. Murnar da nake da ni da ke mun yi alkawari.
Zama na alkawari zaman amana mun karke. Da daɗi ba daɗi mun ji mun gani kuma mun ci gari. Ɗan lele na abin da kai ban mance ba. Ladabi da biyayya gurin ka ba zan ki in yau ba. Kai mana rana alkawari baka yada ba. In na zo nema gun ka na san za ka yi mun ƙari. Zama na alkawari zaman amana mun karke. Da daɗi ba daɗi mun ji mun gani kuma mun ci gari.
Yaki yaki kalli sama ga hadari na ta wucewa. Ga wata iska can mai daɗi na busowa. In har kin doso ni wani kamshi na tasowa. Ni wannan yanayin ne da shi nake yin alfahari.
Zama na alkawari zaman amana mun karke. Da daɗi ba daɗi mun ji mun gani kuma mun ci gari. Ka rusa mini kaina.
Taran ba komai za ya yi canzawa. Sai mu kama salatin Annabi dan shi ne dacewa. Allahumma sallu ala habibi albashari. Zama na alkawari, zaman amana mun karke. Da daɗi ba daɗi mun ji mun gani kuma mun ci gari.
Da daɗi ba daɗi, ki ji ki gani ki haƙuri.
Da daɗi ba daɗi, ka ji ka gani kai haƙuri.
Yaya, ta sauka ne?
Alhamdulillah, ta sauka.
Me aka samu?
An samu ɗa namiji.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ɗa namiji. Ɗa namiji.
Faru?
Ni?
Ya aka yi haka?
Ya yi dama ka samu lafiya? Ni ma haka na gani. Na fara tafiya.
Lallai wannan yaro ya zo da albarka da abin al'ajabi. Allah ya raya.
Wannan matsalar in ta zo ba ni kaɗai za ta sha. Na rasa me zan gaya muku domin ku zama kun yi serious akan aikin. Ga wannan takardar. Lalle ku je ku taho da shi, kuma kar ya wuce awa 24. Ku je ku taho da shi yanzu yanzu nan, ba ɓata lokaci. Ya zo mu san abin da ake ciki.
Lafiya?
Lafiya. Dama ba wani abu ne ya kamu ba.
Don Allah, don Annabi manaja, wallahi ina shirye-shiryen in ka abin nan asibitin nan ya ƙone. A taimake ni manaja.
Yaya maganar inshora da muka yi da kai?
Wallahi.
Wannan dalilin ya sa na tsani kowane namiji a duniya. Idan na samu dama, ko yau ko yanzu yanzu nan, in har nai karo da namiji, wallahi sai na kashe shi.
Duk wani tsauni da za ku hau, duk wata hanya da za ku bi, ku bi, kar ku ji tsoro sai kun gano wanda yake aikata wannan. Kuma ta gefen mu za mu yi nama.
Godiya dubu malala gashin sani. Yanzu ki zo in miki wanka in ajiye ki ko ruwa ta wuka.
Farmaki.
Yau doctor, lafiya ka ce na jira ka nan wani?
To, ranka ya daɗe, ka san wato al'amura sukan zama abin da suka zama. Mun gama bincike, tsakaninka da matarka babu wani matsala. Dukkanku ƙwayoyin aihuwanku suna da ƙarfi, sai dai Allah ne bai ka aihuwan ba. Amma ci gaba da addu'a har Allah zai kawo muku aihuwa. Ka san da yawan lokaci akan samu matsala, wani lokaci mijin yana da matsala, wani lokacin ka samu matar tana da matsala. Amma ku naku ba haka ba ne, dukkan ku lafiyar ku kalau, kuma ƙwayoyin aihuwan ku na da ƙarfi. A dai ci gaba da addu'a, Allah zai kawo.
Shikenan doctor, na gode.
To, bari in koma don ina da patient a ciki.
Ni duk cikin abokanai na babu wanda zai iya rufa min asiri kamar ka. Shi isa na ce bari in zo in same ka don Allah ka taimake ni.
Faɗa min duk abin da kake da buƙata. In dai bai fi ƙarfina ba zan taimaka maka. In kuma ya fi ƙarfina zan taya ka da addu'a.
Haka ne. Dama ba wani abu ba ne, matata ce da na aura. Kaga auren mu ya daɗe kuma ba ta aihuwa. Kuma Allah ya jarabce ni da sanda. Ka san zaman ƙauye, tun ana ƙananan maganganu a gefe har ya fara zuwa kunnenta. Shi ne na ce ban sani ba don Allah ko akwai wani taimako da za ka min, saboda 'yan kuɗaɗen wajena na kwashi na kai wajen likita, an yi bincike daga ni har matar tawa lafiyar mu ƙalau. Shi isa na rasa to yadda zan yi wallahi.
Haka yake.
Ahe, zan kai gurin mai gani har hanji. Ka san ya rasu, amma ɗansa ya gaje shi. Ɗansa ma kuma ya fi shi ƙoƙari akan al'amuran nan da yake yi. Saboda can na kai ɗan ƙawa-ƙawa aka bincike shi, ana tunanin uwarsa ba auren ta ta same shi ba. Shi kanshi bai da uwar ba. Yana ganin wanne ne uban, ba wancan ba ne, wannan ne.
To shikenan.
Can na kai aka bincika, aka gano ainihin ubansa ba ɗan Najeriya ba ne ma. Mutumin kamar ne.
Shikenan, sai ka kai mu, insha Allah komai zai daidaita. Na gode.
Ya gidan kuma ya tsofaffi? Tun rasuwar malam kuma ban sake ganin idonka. Sannu da zuwa. Sannu.
To akramakallah, wannan abokina ne na kawo shi. Iya da damuwoyi ne yake so a ɗan duba masa.
To kana so a taɓa masa ƙasa ne ko kawai kana so a yi bayani?
Za a iya, inda hali ya kamata a duba mai ƙasa saboda a sa shi akan hanya.
Walillahi alhamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Akaramakallahu. Shin an rabu da iyaye lafiya? Iyayenka suna raye?
Na rabu da su. Da mahaifiyata ba ta daɗe da rasuwa ba, amma mahaifina ya daɗe da rasuwa.
Wato abin da ƙasa take nuna mana a nan shine taurarinka suna da haske. Wato tun kana yaro za ka ga kana tare da masoya suna son ka. Gashi kuma tauraron da kuka tako kuka zo nan kamar ne, tauraron da Allah ya rantsuwa a kai, ko alkawari akai akai za a samu biyan buƙata. To amma fa ga wani abu da ƙasa take gaya mana, ko wani babban haɗari. Wato abin da nake nufi, kaga shi nari ne, kai hawa'i ne, ma'ana shi wuta ne, kai iska ne. Idan kuka haɗa harka, wato business irin naku na 'yan boko, za ku samu alheri saboda wuta in aka haɗa ta da iska ya take tana ƙaruwa. To amma yanzu sakamakon wannan haɗarin da ya shiga, jalala ta sauka. Ya zama kai ka zama kaman ma'i ne, shi ya zama kaman nari. Ma'ana shi ne za ka wuta da ruwa ya take in aka haɗa ruwa, in aka kunna wuta aka zuba mata ruwa ya take? Mutuwa. To shi yasa duk abin da kuka sa gaba yanzu za su rushe, ma'ana jalala za ta sauka. Saboda ga wani abu da muke gani, mace ce, ɗa ne, gashi nan dai mutum ne, kuma ba su da wani buri illa wannan ɗan. Ka gan shi nan. Lamirin gidan yana nuna mana gidan yaro ne, gidan shida ne. Ya faɗa akan maganar ɗa ne, ko haihuwa ne, ko ɓari ne, gashi nan dai muna gani. Akwai abin da kai ka ɓoye a ranka, kuma wannan abin shi yake taɓa ka.
Na fahimta malam, amma dan Allah malam, idan ina neman taimako, dan Allah zan iya zuwa a taimaka mu?
Ba matsala, ba matsala. Amma babbar shawarar da zan baka shine ka duƙufa da addu'a. To babu shakka in ma wani mahaluki kawai laifi, to ka nemi gafarar shi. In ko Allah ne, Ƙur'ani ya gaya mana ƙarara, ya ce inna Allah hibbu tawwabina. Lalle Allah yana son masu yawan neman tuba. A nemi carbi, a dinga istighfari, sannan a dinga tsayuwar dare. Eh, ga kuma wani dafa'i da zan baka, ko a sallolinka kullum ka dinga yawan ta karanta Falaki da Nasi da Li'ilafi saboda sharrin mutane. Samuwa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba mai gidana na kai. Tunanin me kake yi haka? Wai a cikin lokacin da na kawo maka wannan furar har yanzu ko sha baka yi ba.
Dole ki ganni a cikin wannan tunani saboda gori da tsangwama da ake miki a garin nan ya fara isa na.
Don Allah, don Annabi, ka kwantar da hankalinka, ka daina tada hankalinka. Ni ce fa mace, ni ya kamata a ce na fi ka tashin hankali. Amma ka san dalilin da yasa hankalina baya tashi?
A'a.
Saboda na riga na ɗau ƙaddara, na san cewa haihuwa, dukiya, mutuwa duk na Allah ne kuma lokaci ne.
Haka ne Furera, amma abin da nake so ki tuna shi ne yau shekarunmu 3 da aure, kuma a shekara 3 nan ko ɓari ba ki taɓa yi ba, haka kuma kike haƙuri da ni. Tun lokacin da aka gano matsalar daga gare ni ne, wallahi Furera ba zan ɓoye miki ba, na kamu da sanda.
Gashi kuma ba sayarwa ake a kasuwa ba, ballantana mu ce za mu je mu siya.
Haka ne Furera, amma ina da mafita.
Mece ce mafita?
Ki bi ni bashi, duk lokacin da na samu nasara ke ce ta farko da zan fara sanar da ki. Amma ina so in tabbatar miki insha Allah kwanan nan zan samu magaji.
To Allah Ubangiji ya nuna mana, Allah Ubangiji ya sa ka, Allah ya kai mu.
Amin.
Ɗaye, abin da nake so da kai, ka faɗi ko nawa ne za mu baka. Tunda Allah ya sa ka yi sa'a masu gidan ba sa nan. Kuma mu 'yan uwanka ne, ba za mu cuce ka ba.
Ba wai kuɗi ba ne ya kawo ni, balantana ku ce na zo in siyan muku da ɗana. Na zo ne na ƙarfi ɗana mallaki na, saboda kaga musulunci ma ya koya mana adalci. To saboda haka na ce bari in fara sanar da ku kafin in zo in ƙarfe shi.
Zo nan Sultan. Ɗahe, baka isa ka taɓa min ɗa ba.
Sultan, sunan da kuka sa mai kenan, kaji yan binni da iya sa suna. Sultan, Emir of Sokoto.
Ɗahe, wai kanka ɗaya kuwa? Ina da mun riga mun ɗinke bakin cinikin da muka yi da kai.
Idan kasuwanci kike magana mun ɗinki, to na sake sabo. Idan kasuwanci kike magana mun ɗinki, to na sake buɗewa.
Don Allah, don Annabi, ka fita ka bar mana gida.
Ba sai kin kore ni ba, zan fita, amma ki sani zan zo in ƙarfi ɗana mallaki na.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, su'ali tambaya nake. A ɗana ne, a ɗana ne, ɗan waye.
A'a, amarsu wannan.
Amma ke kin manta lokacin da ya zo gidana ya kwaso min kayana, ya zubar min da kayana a waje, duk baki san da wannan ba sai yanzu da abu ya faru shine zaki zo ki ce min wai yana da iyali. Ni din ba da iyali na ba ne ya tattaro kayana ya zubar min da su a waje, ina kuka har matata ta suma a wurin. Baki san da wannan ba sai yanzu.
Wannan kuskure ne, abin da ya wuce ya riga ya wuce, ba a tuna baya.
Kin ga abu guda ɗaya nake so na gaya miki, darajan ki ya ce wallahi inda ba dan haka ba ba gidan da zan bashi. Ka zo mu je motar da kuɗin baka, ka je ka kamo, ka samu gidan haya ka kama.
Ɗan waye, na ce muku ɗana ne.
Yanzu me kake so? Za mu je yawo da kai?
Ai shi bai ƙi a ta zuwa ko ina da shi ba.
Amincin Allah ya tabbata ga ma'abauta wannan gidan.
Alaikum salam.
A ɗana ne, ko kalli fuskarsa lallai mun yi kama.
Kai, me ka shigo yi a cikin gidanmu? Me kake nema a gidan nan?
Sai da na nemi izini kafin na shigo gidan nan, kuma yadda na shigo da aminci ina so in fita da aminci.
Bismillah, zauna.
Ba zama ba ne ya kawo ni, na zo ne na ɗauki ɗana.
Ɗa kuma? Gaskiya babu wani baƙon ɗa a gidan nan.
Abin da nake nufi, ɗan da yake jikin cinyarka ɗana ne.
Ɗanka ko ɗana? Me kake nufi ne? Kana nufin ɗana ɗanka ne?
Ɗanka ko ɗana? Wannan yaron ɗana ne. Idan kuma kana shakka, ka tambayi Binta matarka.
Me kake nufi? Kana nufin matata mazinaciya ce? Ko kuma me kake nufi da haka? To bari in gaya mana abu ɗaya, idan kana ganin cewa kai ƙaton ƙauye ne, za ka iya shigowa gidana kai abin da ka ga dama. To ba zai yiwu ba, baka isa ba wallahi.
Malam, dakata. Wallahi tallahi, idan banda na shigo gidanka, kai baka isa ka ɗaga hannu kamar fuskar ɗahi ya tsaya yana kallon ka ba. Ina so in sanar da kai abin da baka sani ba. Mu ne mutumin da muka shafa rayuwar soyayyar mu da Binta matarka, amma ta da birni ta aure ka kuma ta ci amana aure.
Yanzu kai magana ɗaya. Dama ka ci alwashin idan ka rasa auren Binta sai ka lalata mata nata auren. Abin da nake so ka sani, ta Allah ba taka ba. Fatan kawai kawai.
Ahmadu kenan. Da ba mu san asalin balbela ba ne sai mu ce daga Misira take. Na yadda ni katon ƙauye ne, amma baka kira ni jahilin ƙauye ba, kuma na san doka. Kuma ina so in gaya maka, wallahi tallahi za ka ji kira daga kotu kwana-kwanan nan.
Fita daga gidan nan. Fita nace. Get out of my house!
Ana kora ka fita ba. Zan fita. A gida mai gidan duniya, jikan ƙaruna, amma ka sani zan dawo, kuma wallahi tallahi sai na tafi da ɗana.
Get out! Get out of my house!
Ya haƙuri fa. Ka san irin mutanen ƙauyen nan ba hankali ne da su ba.
Ka ji wani zancen banza? Wallahi wannan sai na ɗau mataki a kansa. Ba zan iya haƙura ba.
A'a, ya haƙuri, ba shi. Ka bar shi kawai. Kai aiki ai ya maka yawa. Ka ƙyale ni da shi.
Sallama nake a gare ku, al'amarin yana bani shakka. Ya zan yi ne ka fahimta, gani na tsuguna a gabanka. Roƙon da ne ka bani ɗana, dan shi zai sharan kuka. Wahalar da na yi da a baya ta zo ƙarshe, ka bani ɗana. Mun gane mai kake nufi ba har da ka taso ka zo gidana. Shin ɗanka ya zo gidan nan ne da ka zo kake tambayana? Iya sani a gidan nan ɗa ɗaya ne, shi ne ɗana. Bayan hakan mai kake so ni ka fice min ka bar gidana?
Fahimtar da nai mijina, wannan mutum ne ke nufi ne? Wai ɗan shi ne ko kwaɗana? Sai ka fahimtar da ni na gani. Na shi ko na kaucewa hanyar aure na haifi ɗani. Wai ɗan shi ne ko kwana ka karya haɗa ni da kai mijina.
Wai ɗanka ne ko ɗana, zan so da kai mu kasance. Kai haƙuri ka sake shi, rabuwa da shi ba zan iya ba. Kuna nufin ku ce mutan ƙauye ko ba mai da hankali ne? To ni dai da hankali na, kar ku sake in kira mutane. Shi arziki taki ne, don wata rana ni maloniya ne. To matar ka ce ta haifa mun shi har ka raɗa mun shi suna.
Ɗana na sunna ne, ni da mijina ba wai ba. Ka je ka nemo ɗanka, na san kayi batan kai babba. Ko kayi zaucewa ne al'amarin naka ka duba. Ka sa ƙafa ka bar gidan nan domin ka ɓatar raina.
Ga lamarin yana ruɗani, kai ka sani cikin tunani. Wai da gaske ne ko mafarki? Din zancen naka yayi muni. Don kama da wani bata wane wannan ɗa ne a gare ni. Sai ka je kai tunani, ɗanka ne ko kuma ɗana.
Wannan kuka da ke ba shi da amfani. Abin da nake so shine ina so ki gaya min me gaskiya akan wannan maganar.
Wallahi Faruk, daidai da rana ɗaya ban taɓa tunanin za ka iya kokonto a kaina ba.
Ba hukunta nake akan ki ba. Kawai dai ina so ki tabbatar min da gaskiya ne domin ki ƙarfafa min gwiwa. Saboda in san yadda za a yi in fara bullo wannan matsalar da ta tunkaro mu.
Faruk, ai abin ne da cin rai.
Ki haƙuri, ki daina kuka, kin ji. Allah zai mana maganin komai.
To ka sani Faruk, ba wani abu a tsakanina da shi face da ya wuce tsohon saurayina na ƙauye.
An gama sa kayan a cikin mota?
Eh, na gama sa kayan mota.
Okay.
Wai wani irin sa kaya a mota? Ya za a yi mu kwana tare da ku a cikin gidan nan, mu tashi tare, ba za ku gaya mu za ku yi tafiya ba, sai yanzu na ji kuna maganar sa kaya a mota.
Laifin ganin ki ne da bai sanar da ke ba.
A kar ka haɗa ni faɗa da antina. Anti, bari in gaya miki gaskiya, kar ki yadda a yi wannan tafiyar babu ki.
Ko Anas? Shikenan, kaga ko ni ma sai in bi ka gun miti din ko jaka ni dinga riƙe maka.
Ko? Lalle fa. My son, za mu tafi.
To Allah ya kiyaye.
Ya ma kawo za mu wuce dai wallahi. Sai dai mun dawo kenan.
To, a dawo lafiya. Wallahi muka tafi zai yi kewa ku.
Allah sarki. Ai ba dadewa zan.
To ai ba dadewa zan.
To, Allah ya sake ku lafiya. Sai kun dawo.
Kai sai ka dinga yin wani baya baya, kai gaban mutum zai magana da mijin shi kamar bisa tsarewa. Mutum ya yi zuciya shi ma ya yi aure. Kuma sai za ka fita. Bye bye. Sannu da shigo.
Yawwa. Binta, kin ga yanzu mun samu dama tun da wayannan sun tafi.
Na?
Mu niƙi gari mu tafi har gida mu je mu ba wa yaron nan haƙuri.
Ko?
Wallahi in muka bari yaron nan ya shigar da maganar nan kotu, kin zama gawa. Dan jefe ki za a yi.
To yaushe baba za mu je mu ba shi haƙuri?
Da safe ake kama fara. Yanzu za mu tafi.
Kuma ba haka ne. Hausa sun ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe.
Gane mun hanya. Ƙwarai?
To bari in ɗauko.
To maza maza maza.
Ga yaron, bari in.
Maza. Wa zai sake? Shegen yaro yana neman ya zo ya bata mana al'amura. To, mun shirya ku? Dan kan mu je mu ɓata lokaci.
Ka ce na yi sa'a kenan.
Ai wajen ka za mu tafi.
Faɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
To tun da Allah ya sa ka zo dama, tun da masu na so mu je ɗakin baki. Amma tun da masu gidan ba sa nan, za mu yi zama a falo, muna da isasshen lokaci da za mu yi tattaunawa.
Sultan ɗina, zama. Me kuka shawarta? Kun yadda za ku bani ɗana? Ko da yake ba da ku ya kamata na yi magana ba, da mai gidan ya kamata na yi magana. Baya ciki ne?
Don Allah, don Annabi ɗaya, ka rufa min asiri, ka faɗi ko nawa kake so, zan baka matuƙar za ka rufa min asiri na.
Oh. Da farko dai ma in tambaye ki, duk alkawarin da muka yi da ki babu guda ɗaya da kika cika. A yanzu kuma ki zo har kina ƙoƙarin cewa za ki ban haƙuri.
Binta, wani alƙawari ne kika masa?
Sai dai mu tambaye shi.
To, alkawarin da baki cika ba shine mun yi alkawari da ke za ki kashe mai gidanki. Idan kika kashe mai gidanki, ɗana zai dawo hannuna. Ko kuɗi na baki cika min ba, kawai jin labari na yi mijinki aurki, kin ci gaba da sharholiyarki, ni kin manta da ni a can ƙauye.
To ka gani, ka ga abin da ya ja min cikas ɗin kenan. Wallahi ɗaye, barin da aka yi aka ce a bari sai na aihu kafin a kashe shi, shi ya ja wannan abu, shi kuma Allah ya zo ya tashi kafaɗan shi.
To wai duk ba ma wannan ba. Yanzu ke ki je da mijinki, ni ki ban ɗana. Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Ɗaye, don Allah ka rufa min asiri. Kamar yadda na rufa maka asiri a lokacin da mahaifiyarka take neman taimako.
Ina dariyar basa.
Baki san ma'anar wannan dariyar da nake ba ko? Wannan dariyar da nake ina manna ne, kuma ina ma Allah godiya da ya tsiratar da mahaifiyata ba ta yi amfani da kuɗin haram, kuɗin zina. A yanzu haka kin gani kuɗin ki yana cikin nan, binne su ne, ko ƙwandala ban taɓa ba.
Abba, don Allah ka bashi haƙuri.
Ai ba batun haƙuri ba ne, so nake ku tabbatar min da wannan ɗan ɗanki ne ko ɗana ne.
To ai dama ba wanda yake kwakwantan ba kai kai dalilin zuwansa duniya ba.
Ba wani ba ne yake kokwanto illa ni mijinki.
Don Allah,